A irin wannan rana ne ta 1 ga watan Ramadan bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauki rayuwar babban sahabin manzon Allah Abdullahi bin Umar, yana da shekaru 85 a doron duniya. Abdullahi ɗan Umar, wanda ɗa ne ga Umar bin Khattab, babban sahabin manzon Allah na gaba-gaba wanda ya hidimta wa addini. Bayan wannan, akwai abubuwa da suka faru a irin wannan rana ta 1 ga watan Ramadan. Bari ku ji kaɗan daga cikinsu daga bakin malamanmu, Malam Sheikh Ahmad Tijjani.
A ranar 1 ga watan Ramadan na shekara ta 73 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, Allah ya ɗauki rayuwar babban sahabi Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattab, yana da shekara 85 a duniya. Abdullahi ɗan Umar ya kasance ɗa ne ga khalifa na biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Umar ɗan Khattab. Sannan yana ɗaya daga cikin sahabbai guda huɗu wanda suka fi kowa rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Umar ya shahara da kasancewarsa sahabi mai matuƙar koyi da dukkan abin da ya gani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kazalika, a rana irin ta yau ta 1 ga watan Ramadan na shekara ta 20 bayan hijirar Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya zo daidai da 13 ga watan 8 na shekara ta 641 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam, Allah ya baiwa sojojin musulunci nasara wajen buɗe ƙasar Misira da kuma samun damar shigar da addinin musulunci wannan ƙasa, wanda wannan nasara ce wadda malaman tarihin musulunci suka kawo a matsayin babbar dama da addinin musulunci ya samu wajen yada musulunci a yankuna daban-daban da suke duniya. Haka zalika, a rana irin ta yau ta 1 ga watan Ramadan na shekara ta 91 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimaki sojojin musulunci a zamanin Khalifa Abdul Walid bin Abdulmalik bin Marwan wajen shigar da addinin musulunci ƙasar Spain, wanda gagarumin nasara ce a wadda tarihin musulunci baya taɓa mantawa da ita. Wannan nasara ta samu a ƙarƙashin jagorancin kwamandoji guda biyu, Musa bin Nasir da kuma Tariq ibn Ziyad.
Malam, muna godiya, sai kuma kun ji mu a karo na biyu.